Bismillahirrahmanirrahim. Nurul Rahman, kashi na 17. Share hawaye Riya ta yi, ta kalli Nur ta ce, "Na gode. Babu wanda ya taɓa faɗa min gaskiya mai ɗaci irin wannan sai ke a yau. Kuma Allah shi kaɗai ya san irin ladan da zaki samu saboda yadda kika yi moving zuciya ta rana ɗaya. Yau na ji ina kyama da kunyar halayya irin tawa wadda a baya bana jin kunyar kowa ya sani. Amma yau kin nuna min wata hanya wadda babu wanda ya taɓa nuna min ita ko a cikin abokaina. Dan abokaina ma babu waɗanda a cikinsu za su ga kana abu mara kyau su hana ka, tunda dukkansu neman shirya suke. Na yi ma kaina alƙawarin canzawa, kuma na san Allah zai taimaka min tunda har zuciyata nake jin cancantawa." Tashi ce ta ce, "Zan fitar da ke a nan yanzu, baki cancanci abin da yake faruwa da ke ba. Bari na san yadda zan yi da Daniel." Tana ƙoƙarin fita Nur ta ce, "Baki gudun ke ki faɗa cikin matsala ni idan kika fitar da ni?" Licking lips ɗin na ƙasa ta yi, don tabbas ba wai bata jin tsoro ba ne, tana ji, don ta san na sai ya kusa kashe ta fitar da Nur a gidan nan. Amma dole koma menene zai faru ta fitar da ita. "Kar ki damu, in dai ni ce am okay, babu abin da zai same ni." Kaɗa kai Nur ta ce, "Okay." Bayan minti 3 da fitar ta sai ga ta ta dawo ta ce, "Yauwa, taso, na aike sa waje." Miƙa mata jakarta ta ce, "Gashi na ɗauko a ɗakin da Nas ke zama." Karɓa ta ta rataya ta bi bayan Riya suka fita a ɗakin, zuciyarta na mata wani irin raɗaɗi, wani irin daɗi. Yau muddin ta bar gidan nan to kashin yana su ya bushe murus. Motar Riya suka shiga tare, ta fige motar daga gidan da gudu da gudu kar Daniel ya dawo da wuri. Sun yi tafiya mai nisa kafin Nur ta fara ganin alamun kwalta. Ba su taɓa shigowa irin nan ba tunda take a rayuwarta, saboda gurin irin shiru ɗin nan ne, sannan babu yawaitar gidaje. Ta sani tabbas da a ce Riya bata taimake ta ba to Allah ne kawai zai fitar da ita, ba dai mutum ba, saboda babu wanda zai iya kawo ta nan gurin, babu wanda zai iya kawo nan gurin aka kawo ta. Sai da suka hau titi sosai sannan Riya ta tambaye ta ina za ta kai ta. Gidan su Nas ta bata amsa ba tare da ta ci ta kalle ta ba. Mai da hankali Riya ta kan tukin da take ta ce, "Gidansu kuma baki tsoro ma? Ba ni ya taba ba cikin ganganci, zai gane kuransa." Bata sake cewa komai ba illa mai da hankali da ta yi akan tukinta. Sai da suka zo dab da shiga kan layin su Nur ta ce, "Riya, tsaya." Ba musu Riya ta tsaya ba tare da ta tambaye ta ba. Scrunching hanci ta ce, "Idan yana sai tuhume ki a tayar da na gudu, ki ce na buga miki wani abu ne a kai lokacin da kika aiki Daniel na gudu. Idan aka ce ya aka yi Daniel ya dawo bai same ki gida ba, tunda na san yanzu zai iya komawa, sai ki ce kin bi sawuna ne ki ga ko za ki gani, ni zan sauka a nan." Tana ƙoƙarin fita ta Riya ta dafa mata kafaɗa. Juyawa ta kalle ta don son jin menene za ta ce. Bata ɗauke idanunta a kanta ba ta ce, "Nur, be careful, ki kula, and thank you." Smiling Nur ta yi mata kawai kafin ta ce, "Ke ma ki kula, na gode. Make sure kin faɗa abin da na ce an yayi sound real, zaki iya hurting kanki kaɗan don ƙara saka shi gaskata abin da na faɗa miki. An karki damu, ba zan taɓa cewa ki kika taimake ni ba." Bayan rabuwarta da Riya, kai tsaye gidan su Nas ta nufa. Da mamaki baba mai gadi yake kallon ta. "Nur, ke ce nake gani haka?" Bata tsaya kula sa ba illa wucewa ciki da ta yi, don yau muddin ta tarar da shi gidansa akwai bala'i, dan Riya ta shaida mata sun yi waya ya ce yana gida, dan yanzu Abba ya dan sassauta masa. Bata yi sallama ba ta fara kwala masa kira lokacin da ta shiga falon tana faɗin, "Nasiru." Umi ce da ke kicin ta fito hannunta ɗauke da spatula. Da mamaki take kallon Nur kafin ta ce, "A'a, gudadda kin ga barikin ba cikin da kenan." Sniffing ta ce, "Eh Umma, babu ci shine na dawo. Amma ina son Nasir ya fito sai ya ƙara miki ƙarin bayani a irin barikin da muka je muka yi." "Wallahi Ummi, gwanda ki ce masa ya fito, don wallahi ba zai ci banza ba akan abin da ya yi. Ko su baba ba su ɗauka mataki ba, ni da kaina zan kai shi ƙara kotu, kuma mijina zai tsaya min, wallahi sai na ɗaure sa." Sakin baki Ummi ta da mamaki ta ce, "Ni kike gaya magana haka Nur? Sharrin uwar taki yau kuma kan Nasu ya koma, to wallahi a hirɗinku ba ku isa ba." Ba tare da tsoro ko kunya ba Nur ta ce, "Eh, ni kaina ba daɗi nake ji ba idan ina faɗa miki magana haka, saboda a da ke ɗin uwar mijina ce, sannan kuma bayan haka matar kawuna ne ke. Kawun kuma ina son shi sosai, amma babu yadda zan yi saboda irin tarbiyyar da kika ɗora 'ya'yanki a kai irin taki ce. Sannan kisa ce idan babba bai ji nauyin hawa jaki ba, jaki ba zai kunyar kayar da shi ba. A na san ina fita zaki kira Nasiru ki ce ya gudu. To abin da na fi so kenan, ya zama criminal on run, ya zama gurin zama ma sai ya gagare shi bayan gidan mahaifin shi, sannan babu wanda zai zama a bayansa. And trust me when I say this, duk inda ya shiga sai an nemo sa, wallahi sai an kama sa. Duk faɗin ƙasar da ya je sai na sa an kamo min shi.
Babu inda zai zauna, ko ina zai zauna sai ya gagare sa. Dan bana tunanin kina da dukiyar da zai ta rayuwa da ita har ya mutu. Ni kuma ina nan ina jiran sa daga nan har inda numfashi na zai katse. Yanzu kuma gurin aikin sa sai na sa an kore sa. Dan daga nan ko gida ba zan je ba sai na fara zuwa na shigar da kidnapping complaint a nan da 24 hours ku jira saƙon korarsa. And I will post it on media yadda reputation ɗinsa zai zama tarnish. Nan gaba kin ga babu mai basa aiki bare ma so the choice is yours. Ko ki sa yayi confessing ko kuma ki sa ya gudu, bai dame ni ba. Yanzu ni fita na zan je office ɗinsa and no one can stop me, ko baba ne kuma. Jiya ta yi Ummi na ta faman kwala mata kira amma ta ki sauraron ta saboda ta tsorata, dan muddin Nur ta fara watsa ma duniya zancen nan ta yi ruining mata ɗa. Har bakin gate ta bi ta tana mata magiya, amma Nur ta ki sauraron ta, sai ma cewa da ta yi da wannan magiyan gwanda ki koma ku samar wa kanku mafita. Tana fita ta tsari ɗan sau. Allah ya taimake ta da kuɗi a jakarta bai kwashe ba. Babban branch ɗinsu ta je, ta daɗe kafin ta yi aka yi approving ta ga babban su saboda irin kukan da ta ringa yi musu rashe-rashe. Umarni ya bayar da a barta ta shiga. Babban mutum ne kamili da ya mata kwarjini. Umarni ya bata ta zauna. Zama ta ce, "Ina wuni?" Kallanta ya na ɗan wani lokaci yana karanta ta kafin ya ce, "Lafiya? Ta yaya zan taimake ki? Dan ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Sannan baki da appointment da ni. Ina fatan hakan da kika yi kin yi sa ne akan babban dalili. Dan idan ba babba ba ne zan sa a kama min ki saboda bata min lokaci da kika yi." Ganin mutumin bai san nonsense ne sa ta fara kuka ta ce, "Kai haƙuri dan kai daɗi, ni mace ce mai rauni wadda ta zo kwatar 'yancinta a bankin." Ya katse ta. Ƙasa da kanta ƙasa ta da kai ta fashe da kuka mai ratsa zuciya dan tana so ne ya tausaya mata sosai. Kada kai ta yi ta ce, "A banki ranka ya daɗe, ba ni da inda ya wuce nan ɗin da za a kwatar min yanci na. Na kawo ƙarar staff ɗinku wanda ya yi kidnapping ɗina wajen sati 3 kenan. A da mijina ne kuma ɗan uwana wanda aka kai ni gidan su riƙo tun ina ƙarama, amma azabar yau daban ta gobe daban dan baya girmama ni. Ya nuna yana son mahaifiyarsa ta goya masa baya ya aure ni, bayan gaskiya ba gaskiya ba ne haka ranka ya daɗe. Aure na da aka yi da shi aure ne na sha'awa. Na ci wuya sosai a hannunsa, sai Allah ya taimake ni muka rabu da shi. Shine ranka ya daɗe har na ma koma garinmu, amma ya je suka sato da suka ajiye ni suna ta ban wahala a gurin da yanzu ko da bindiga ba zan iya kai kaina ba. Allah dai kaɗai ya sa na kuɓuta. To yanzu ranka ya daɗe, ina zan kai ƙara a ƙwatar min ‘yanci na a matsayina na talaka mara galihu?" Da tausayinta ya ce, "To yanzu kina so na tsaya miki ne ki kai ƙara?" Kada kai ta yi da sauri ta ce, "A ranka ya daɗe, so nake a kore shi daga kan aikinsa, saboda kai ma na san ba za ka so kimar bankin ka ta zube ba. Dan daga nan ma gidan rediyo ne zan je na kai ƙararsa, sannan ina so zan je na faɗi sunansa da aikinsa yadda duniya za ta yi Allah wadai da shi. Saboda bai zan ɗau zancen ki idan ƙarya kike ba?" Ƙara ƙasa ta yi da kai tana ƙara maraicewa, "Saboda mai zan maka ƙarya ranka ya daɗe? Idan zan tuna a zance na na faɗa maka ɗan uwana ne, duk da shi ya samu rayuwa mai inganci ni ban samu ba. Haka ba zai sa ne masa baƙin cikin rayuwa ba saboda aikinsa shine rayuwarsa. Amma ka bincika, ka bincika ranka ya daɗe. Na tsinkaye sa yana waya a lokacin da nake hannunsa da wani ɗan gurin aikinsu, yana cewa don Allah ya ci gaba da yi masa cover saboda ya nemi leave na cuta, kuma yana so ya ci gaba da yi masa ai hanya don ya samu ya shiga cikin jami'an ku da za ku tura Turkiyya su yi shekara. Ranka ya daɗe, ba ni da ilimi, amma na san cewa kunne na ya ji min daidai, kuma yana son ya je Turkiyya ne saboda can yake so ya tafi da ni, sai mahaifinsa ya gaji da ni, ya gaji da nema na tukunna. Idan bai yarda da ni ba ranka ya daɗe, ka sa a duba maka idan har yana kan sick leave ɗin da suke faɗa, kuma ya yi sati 3 wanda shine adadin satukan da na yi a hannunsa. Ranka ya daɗe, ka kalle ni da kyau, baka ga kayan jikina da dauɗa ba? Tunda na je su ne a jikina, sannan baka ga hannuna a yaƙe ba?" Daga hijab ɗinta ta yi don nuna masa, amma ya hana ta. Gefen goshinta ta nuna masa wanda yake ɗauke da bandage, ta ce, "Ranka ya daɗe, kalli goshina." Sai hannunta da ya yi ja dan har ya yi alamun ciwo, ta ce, "Wannan hannun handcuff aka sa min a jikin gado gudun kar na gudu, amma Allah da shike ba a zalimin bawansa ba ne, sai gashi na kuɓuta." Ta ƙara shi zancen da kuka. Tausayinta ya ji har ransa ya ce, "Ya sunansa?" Da sauri ta ce, "Nasiru Umar Dala." Kallon ta da tausayi ya ce, "Zan bincika a kai, idan har abin da kika faɗa gaskiya ne zan kore sa daga aiki, nan ba za mu iya ci gaba da zama da shi ba." Godiya ta mishi ta tashi tana mai ƙara masa godiya kamar ya sa ta aljanna. Tana ƙoƙarin fita a ofis ɗin da ta ci karo da wani saurayi yana ƙoƙarin shigowa, bakinsa ɗauke da "Dad."
Gefe ta juyar da fuskarta ta fita a ofis ɗin, while shi kuma tana fita ya bi ta da kallo don kamar ya santa, duk da side view ne. Jiwa ya ce, "Daddy, wannan fa?" Dan tsaki daddyn nasa ya ce, "Ka bari kawai, Imran, wallahi wani ma'aikacin mu ne fa." Ya faɗi shi ma, "Wani ma'aikacin mu ne fa, tsohon mijinta ne, shine dan rashin imani ya sace ta har garin su. Bayan sun rabu ya je yana ta gana mata azaba, shine fa Allah da taimakonsa ya kuɓutar da ita. Dan ma tana da fasaha, shine ta garzayo ta karo ƙararsa nan dan a kore sa. Ina ga shi kaɗai ne zai wanke mata raunin da ya yi mata a zuciya. This kidnapping stuff is getting out of hand wallahi. Ehem, an ga matar Fayaz kuwa?" Shafa gefen sajen sai ya ce, "A'a da wallahi Daddy, baka ga yadda duk ya fita hayyacinsa ba saboda yadda ya saka abin a ransa. Ana dai ta kan bincike. Wannan ɗin ya sunan mijin nata?" Daddy ya sake dawowa da maganar Nur. "E, wai sunansa Nasir Umar Dala. Ni sunan ma ya yi min sounding familiar, amma muddin na yi bincike na gane gaskiya take faɗa, za a kore shi gaba ɗaya, saboda a ajiye irin su ba ƙaramin annoba ba ne." Shiru Imran ne kafin ya ce, "To Allah ya kyauta ya ƙara tsare mu. Daddy, bari na je, dama hanya ya biyo da ni." Sallama ya mahaifinsa ya fita a ofis. Yana fita ya kira Fayaz ya ce, "Kai, ya ma sunan mijin matarka na baya?" Nasir ya bashi amsa. In full fa. Nasir Umar Dala, wani abu ne? Da sauri Imran ya fita a bankin ko zai ci karo da Nur. "Lafiya?" Fayaz ya sake tambayarsa. "Yanzu haka ina ofis ɗin Daddy, an tabbas na ga Nur. Dan side view ɗinta da na gani, amma na tabbata ita ce. Da na shiga nake tambayan Daddy, ya ce karar mijinta da ya kidnapping ɗinta ta kawo. Amma yadda ta bawa Dad labari ba haka yake ba. Shi sa nake tambayar ka." Zumbur Fayaz ya tashi daga kwancen da yake ya ce, "Imran, duba min kar ta ɓace maka dan Allah, ita ce wallahi. Na ma san ita ce. Ai abokina ban ganta ba, tunda na fito nake duba ta, ga dukkan alamu ta tafi." "Shit," Fayaz ya faɗa ya ce, "To kaga, bari na je gidansu, na san dole gida ta yi. Amma idan ka ga wani abu ka kira ni dan Allah." Ɗib ya kashe wayarsa ya saka kayansa ya fita, ko sallama bai yi ba kowa bai nufa gidan su Nur. Bangaren Nur kuwa, tana fita ta sami keke a waje ta tsaida, sai da ta hau ma ta ce ga inda zai kai ta. Cire fake plaster ɗin da ke goshinta ta yi, sannan ta yi murmushi ta ce, "Nas, Nas, ba kai kaɗai ne ɗan iska ba." "Na'am?" Mai keken ya tambaya jin ko da shi take. "Ba da kai nake ba." Mai da hankalinsa ya kan tukinsa. Tana sanar lokacin da Riya ta ce za ta fita da ita saka kayan da suka fi kowanne datti, wato kayan da aka kai ta da su, duk da cewa Riya ta kawo mata kaya. Farka hannunta ta yi lokacin da ta siya plaster don ƙaryata ta fita da kyau. Bata damu da ƙarya da ta yi ba, ita dai idan har buƙatar ta za ta biya to ta kowa ma ta lalace. Bata damu da kowa ya kira ta maƙaryaciya ba. Kai tsaye gida ta yi, da sauri mai gadin su ya buɗe ƙofar jin ta ce ita ce. "Hajiya Nur, ke ce? Ashe dai mai gadin gidan Alhaji ba ƙarya yayi ba." Gaishe shi ta da ɗan murmushi a fuskarta. Gidan ta shiga bakinta ɗauke da sallama, ta ƙarasa falon da ta gani a buɗe. Ji ta an rungume ta gangan. Ƙoƙarin ƙwacewa take ta ji muryarsa yana cewa, "Na yi kewanki sosai, I'm sorry. I couldn't be the one to save you. I'm sorry. Na yi duk yadda zan yi amma ban taɓa cire hope ba." Sakinta yana duban ta yana cewa, "Tell me, nuna min, babu abin da ya same ki ko?" Gani yadda yake a ruɗe ne yasa ta ce masa, "Calm down, babu abin da ya same ni." Kissing ɗin ta yi a goshi sannan ya ƙara manna ta jikinsa kamar zai maida ta ciki. Gyaran murya Muhammadu Awal ya ce, "To ai dai akan bar halak don kunya ko? Idan ni ka raina ni baka jin kunya na, amma ai kana jin kunyar surukarka ko?" So a lokacin da ya realizing abin da ya yi, he couldn't help it. Sakinta yana sunkuyar da kai ya yar dariya. Yar dariyar mami ita ma ta yi, wanda tunda ta ga abin da ya ta ƙasa da kanta. Hannayen da hawayen da suka taru ma Nur a idanu ne suka zubo. Da gudu ta faɗa jikin mami tana kuka. Rungume ta mami ta yi a jikinta tana jin wani irin daɗi yana ratsa ta. Da kuka Mahana ta zo ta yi joining tana cewa, "Didi." Dan gyara murya Muhammadu Awal ya ce, "Saura ni." Janyo Safa ya ziyar da shi kaɗai zai ji shi ya ce, "Wallahi kar ka kuskura ka runguman min mata." Dariya Muhammad Awal shi yayi shi ma cikin raɗa ya ce, "Sannu masu mata, ina ka manta ƙanwata ce ko?" Haka dai aka yi ta murnar dawowa Nur. Wanka ta ce za ta yi, mami ta ce ta je ɗakin ta, yana nan babu abin da aka taɓa mata kuma yana datti Mahana suke gyarawa. Sai da ta yi wanka ta yi sallolin da ake binta sannan ta ci abinci. Fayaz na gama waya da Imran ya kira Muhammadu Awal don jin ko Nur ta zo gida, amma ya ce masa a'a. Nan ne yake faɗa masa abin da Imran ya sanar da shi. Shi kuma ba ɓata lokaci ya kira baba ya faɗa masa. Babu wanda ya tambayi Nur abin da ya faru, ita ma babu wanda ta yi ma maganar a ciki. Jiran baba da Abba kawai take wanda suke kaf da shigowa gidan duba da Maghrib ta yi.
Haji Fayaz kuwa ya ƙi tafiya, kunyar mami yake ji, shi yasa bai bi Nur ɗakin ta ba, amma ji yake kamar ya tashi ya bi ta, wanda mami ta fahimci haka. Bayan idar da sallah, Abba da Baba suka shigo gida da zumuɗin ganin Nur, kar ma a ce Abba wanda nashi ya fi fitowa fili. Lokacin da yake jin labarin cewa Nur ta dawo gida, ya so tafiya, amma Baba ya hana sa, ya ce ya bari su je a tsanake. Hannu Abba ya buɗe ma Nur lokacin da ya shiga falon, ya ce, "Zo nan, yarinyar Abba." Babu musu ta je, don haka take masa tun ƙuruciya. Kallon sa Fayaz yake kamar ya ce a sakar masa mata, amma shi asuwa. "Za ki iya gane wanda suka kama ki ko suna ko kuma gurin da aka kai ki?" "Eh Abba, ba zan gane inda aka kai ni ba, amma Abba, wanda ya sace ni ba kowa ba ne face yara su taimakon wata." "Nasiru?" Abba da Baba suka haɗa baki wajen faɗa. Mami kuma bata yi mamaki ba, amma yaran nan an yi ɗan iska, wato duk zuwa jajen da yake kina hannunsa a kulle, sannan wace ce ke taimaka masa ɗin? Shiru tai tana kallon Fayaz wanda ya ce, "Look Nur, ki faɗi wace ce, kar ki ji tsoro, dukkan mu nan mun tsaya miki, your family are with you." "Ban san wace ce ba, amma dai na san a family take," ta tsinci kanta da faɗa saboda yadda idanun Fayaz suka mata nauyi. Kallon Abba ta ce, "Abba, amma na san idan aka kama shi zai faɗi wace ce." Cikin ɓacin rai Abba ya ce, "Yo zai wuce uwarsa? Ai kuwa muddin na gane da hannunta al'amarin nan, wallahi ba za ta ji da daɗi ba ko kaɗan, dan za ta ga abin da bata taɓa gani ba tattare da ni tunda muka yi aure." Fu ya tashi ya tafi gida domin tarban Ummi da Nas, dan bai san Nur ta je gidansa ba. Falo ya tarar da Ummi da uban tissue a gabanta tana ta kuka tana share majina. Yana shiga ta taso ta ce, "Kaji, kaji ko kaji abin da Nas ya jawo mana ko? Ban taɓa sanin gatan da nake nuna masa matsala ba ne sai yau. Yanzu ga abin da ya faru, Nur ta kai kidnapping complaint gurin aikinsa, sannan ta ce gashi ta ce ya zaɓa ko ya confessing ko ta yada a media. Baka ga roƙon da nake mata ba, yarinyar nan ko kallo na bata yi ba. Sannan na masa nasihar akan ya zo ya faɗi gaskiya ko zai samu sassauci, tunda abin nan na gida ne, amma ya zaɓi da ya zama criminal on the run kamar yadda Nur ɗin ke faɗa. Baka ga yadda idanunta suka ƙeƙashe ba yanzu?" Tura hannunta ya daga riƙon da ta yi masa ya ce, "Look here woman, ba na san wata drama, ai na san komai, kuma muddin na kama sanaji ya ce da sa hannunki ko sai kin bar min gidana, sannan ki ci prison. Shi kuma ko bai je prison ba, da kaina zan sa a kama shi a kai shi. Sannan Nur kuma da aka ce bata kai shi ƙara gun aikinsa ba, da kaina zan da a ce bata kai shi ba, da kaina zan kai sa a kore sa." Waya ya fara kira a gabanta. Ta yi mamakin jin yana cewa da ACP maganar kidnapping yarinya na da aka kai an ganta, sannan an gano waɗanda suka yi kidnapping nata, yaron guri na ne Nasiru. Dan Allah ina so yanzu a ƙara security duk junction yadda za a kama shi, gudun kar ya bar gari. Wani irin ihu ta sa bayan Abba ya fita. Bisa ta yi tana cewa, "Amma dai Alhaji baka kyauta wa Nasiru ba, baka kyauta ba wallahi. Nasir da Nurwa ka haifa, yanzu dan cikin ka dan cikin ka zaka yi ma haka? Dan girman Allah Alhaji ka sake dubawa." Bai kula ta bai fita a gidan yana mai jin zafinta, dan ita ta gaza a gurare da dama, ta kasa ba ma yaran su tarbiyya. Idan ba haka ba, menene zai ba wa nasu kwarin gwiwa har ya kai ga ɗauke Nur? Ko da ya koma shaida ma babba ya gudu, baba ya gudu, bai ce komai ba, shiru yayi, amma tabbas abin ya masa zafi. Ya so a ce sun zauna an yi abin ne a gida, amma yana ganin abin ya wuce nan. Nanu take faɗan abin da ya faru da ta je gun aikin na shi ma, dan ta ji Muhammad Awal yana tambayan me ya kai ta gurin. Ta faɗa Baba Alhaji ya ce, "Wane ne ya aike kikin haka? Ya zaki masa wasa da kariya?" Katse su Abba da hanyar ta hanyar cewa, "Amma yaya, na ga yarinyar nan ita wasa ya mata da rayuwa. Ko da bata yi hakan ba ni zan yi, sannan yanzu zan kira babban nasu. Ai ni ina da namban sa, zan ƙara tabbatar masa da babu ƙarya a zancenta." Baba na kiransa amma ya fita don kiran daɗin Imran. Shi kansa ya yi mamaki da ya shaida masa cewa shi mahaifin Nas ne, kuma ya samu namba ɗinsa ne da daɗewa gurin Nasiru. Sannan maganar da matarsa ta faɗa ɗazun gaskiya ne, don haka bai wani ja ba ya kira ya ce gobe saboda a yi issuing takardar koran Nas. Bai ma koma gida ba, don ya ƙudiri niyyar wannan karan ba zai saurari babba baba ba, sai ya gurfanar da Nas an hukunta shi. Ta so ta kwana gida, amma da Fayaz ya nuna mata yana son ya tafi da ita, baba ya bashi dama aka ce ya tafi da matarsa. Ya ji daɗi don yana da magana mai tarin yawa a bakinsa. Bata kula shi ba ko da suka ɗau hanyar tafiya gida, don ita ma ta fahimci yana da magana ne, ita kuma abin da ya sa ta ƙi faɗar cewa mahaifiyarsa ce saboda idan ta faɗa bata san menene zai faru ba, sannan kuma tana jin nauyinsa sosai. Na haka ta fi son idan aka kama Naya Nas ya faɗa da bakinsa. To masu sauraro, anan za mu kwana, ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi namu zai kaya. Mu kwana lafiya.